Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sama da membobin jam'iyyar APC 1000 a jihar Kano sun sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP. Sannan kuma ku ji gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya je dole ce ta sa gwamnatin sa ke yawan rabon tallafin abinci ga mabukata a jihar. Haka zalika za ku ji hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta gargaɗi matafiya da kada su kuskura su yi rikon jakar da ba san abin da ke ciki ba. Sannan kuma za ku ji hukumar jarabawa ta JAMB ta ɗauki mataki kan jami'inta da suka ci zarafin wata ɗaliba sanye da hijabi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Sama da membobin jam'iyyar APC 1000 a jihar Kano sun sauya sheka zuwa jam'iyyar NNPP. Mataimakin gwamnan jihar Aminu Gwarzo shine ya karɓi masu sauya shekar a madadin gwamna Abba Kabir Yusuf a hukumance a gidan gwamnati da ke Kano a ranar Asabar 20 ga watan Afrilu. Gwarzo ya yi wa kowanne daga cikinsu ado da hular Kwankwasiyya, a cewar rahoton Generation. Wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran mataimakin gwamna Ibrahim Garba ya fitar ya ce waɗanda suka sauya sheka sun fito ne daga ƙananan hukumomin Shanono da Bakwai na jihar. Mataimakin gwamnan ya jaddada cewa jam'iyyar NNPP tana fifita haɗin kai kuma za ta yi wa dukkan 'ya'yanta adalci. Gwarzo ya jaddada ƙudurin gwamnatin na aiwatar da shirye-shirye da za su amfana ɗaukacin jihar Kano. Ya buƙaci a ci gaba da goyon bayan gwamnatinsu. Shugaban masu sauya shekar Haruna Abbas ya ce sun koma jam'iyyar NNPP ne saboda halin shugabanci na gari da salon mulkin gwamna Abba, kamar yadda yake a rahoton Daily Post. Ya nuna nadamar sa kan yadda suka kasance a jam'iyyar APC a baya, sannan ya yi alkawarin yin tukuru da jam'iyyar NNPP domin ci gaba jihar Kano. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashimu Dungurawa ya yi maraba da shigowarsu jam'iyyar, inda ya ba su tabbacin za a dama da su a cikin harkokin jam'iyyar. King Legit ta nemi ji ta bakin kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano Ahmed S. Ruwan kan sauya shekar da membobin na jam'iyyar tasu suka yi zuwa cikin jam'iyya mai mulki a jihar. Kakakin ya bayyana bashi da masaniya kan batun sauya shekar da membobin jam'iyyar APC suka yi. Eh, gaskiya bani da masaniya kan batun wannan sauya shekar, amma zan kira shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Bakwai domin tabbatarwa. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce dole ne ta sa gwamnati ke yawan rabon tallafin abinci ga mabukata a jihar. Cikin wata sanarwa da gwamnan ya wallafa a shafinsa na X, ya ce gwamnatinsa na rabon tallafin ne domin magance wahalhalu da mutane suka shiga sakamakon rikicin Boko Haram, amma buƙatar gwamnatinsa shine kawo ƙarshen matsalar baki ɗayanta. Zulum ya ce yayin da gwamnatinsa ke raba tallafi ga mabukata da mutane da rikicin Boko Haram ya shafa fiye da shekara 10, a gefe guda kuma gwamnatin ta samu gagarumin nasara a wasu fannoni da suka shafi kiwon lafiya da ilimi da tsaro da kuma ababen more rayuwa a jihar. Gwamnan ya ce gwamnati na rabon tallafin ne domin rage raɗaɗi ga mutane da suka rasa sana'o'insu sakamakon ayyukan ƙungiyar Boko Haram. Mr. Zulum ya kuma jaddada buƙatar samar da wata gidauniya da za ta jima ana mora har na dogon zango maimakon mora na lokaci guda kamar rabon tallafi. Ba wai muna sa mutane su ringa dogaro da tallafi ba ne, muna ganin ƙoƙarin da muke yi wajen farfaɗo da fannin noma. Mutane sun fahimci cewa dole ce take sa muke wannan abu. Mukan raba tallafi ne kawai ga mutanen da rikicin ya daidaita, kuma sannu a hankali muna samun ci gaba, in ji shi. Gwamnan ya kuma duba yadda aka raba tallafin kayan abinci da wadda ba na abinci ba da kuɗi da suka kai naira miliyan 25 ga fiye da iyalai 25,000 a Gagiram da ke karamar hukumar Nganzai. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta gargaɗi matafiya da kada su kuskura su yi rikon jakar da ba san abin da ke ciki ba. Hukumar ta yi gargaɗi da za a iya rikon jaka mai ɗauke da ƙwayoyi da sauran abubuwan maye da zai zama gagarumin laifi, musamman idan aka kama wadda ke ɗauke da jakar. Daraktan yaɗa labaran hukumar Femi Babafemi ne ya yi gargaɗin a wani sako da ya wallafa a shafin X a ranar Lahadi. Ya bayyana fargabar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba kan iya fuskantar hukunci idan aka kama su da jakukkuna masu ɗauke da ƙwayoyi da sauran kayan maye. Femi Babafemi ya bayyana cewa hukumomi a wata ƙasa sun cafke wasu 'yan Najeriya guda biyu, an gano kwalaban codeine a jakar da wata ɗaliba ta riƙe. Ɗalibar, wacce bata bayyana sunanta ba, ta ba wa wasu ɗalibai biyu, ciki har da mai karatun digiri na uku, jakarta. Sai bayan hukumomi na duba jakukkunan matafiya kamar yadda aka saba, sai aka gano kwalaban codeine, kamar yadda Channel TV ta wallafa. A kalaman Da tuni suna gidan yari ba don hukumar ta yi ƙoƙari wajen dawo da ainihin mai jakar gida ba. Wannan shi yasa muke jan kunnen kada wadda ya ɗauki jakar da bai san abin da ke ciki ba daga hannun kowa. Hukumar jarabawa ta JAMB ta ɗauki mataki kan jami'inta da suka ci zarafin wata ɗaliba sanye da hijabi. Lamarin ya faru ne a makarantar Bafuto da ke tashar mota ta Ile Iwe a Ijebu da ke jihar Legas a kudancin Najeriya. Daraktan yaɗa labaran hukumar, Dr. Fabia Benjamin, shine ya tabbatar da haka a ranar Lahadi 21 ga watan Afrilu, kamar yadda Tribune ta rawaito. Benjamin ya ce abin takaici ne yadda lamarin ya faru saboda jami'in ba su mai da hankali kan abin da ya kamata yayin tantancewar ba. Ya ce kuma jami'in sun jahilci dokokin hukumar yayin tantancewar, inda ya ce hukumar bata ji daɗi yadda lamarin ya kasance ba. Kamar yadda jaridan Punch ta tattaro, jami'in hukumar sun buƙaci ɗalibar ta cire hijabinta yayin da ake tantancewa kafin shiga ɗakin jarabawa. The Guardian ta ce daga bisani an ba ɗalibar damar shiga ɗakin jarabawa bayan tantance ta da hijabinta. Ya kamata a sani cewa wannan hukuma ce ta kasa baki ɗaya da bata da wani tsari na hana kowa sanya wani abu da ke da alaka da addini ba, wadda hakan ya sha faruwa a Najeriya, in ji Fabia Benjamin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.